Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya, masu sauraro. Gani na sake dawowa ɗauke da wani sabon littafi mai suna In Ba Ni. In Ba Ni littafi ne na marubuciya Maman Shakur wanda zai zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Masu sauraro, kada ku mance da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In Ba Ni kashi na ɗaya. Mata ne maƙil a babban compound ɗin gidan da ya sha siminti, duk sun sanya anko iri ɗaya. Yara da manya sai hayaniya suke, ana cin shinkafa, wasu na shan fate, wasu na cin tuwon shinkafa da miyan taushe, wasu na cin fried rice da soɓo. Daga gefe kuma wasu tsofaffi ne ke ta rera waƙa suna buga ƙwarya, wasu mata na rawa ana shewa ana manna musu kuɗi. Ana guɗa ana kana ganin kasan gidan biki ne. Babban gida ne mai faɗin gaske wanda sai ka wuce inda ake bikin sannan ka bi wata ƙofa ka je ɗayar sassan da suke kira da sashen kaka. Kasancewar sashen kaka bai da girma sosai, babu mutane a tsakar gidan, sai dai ko ina fes simintin ƙasa sai ƙyalli yake tsabagen neatness ɗin wurin, sai kuma famfo da yake ɗiɗɗiga da ruwan ɗil ɗil ɗil, alamun dukkan alama duk wanda ya yi amfani da shi na ƙarshe bai rufe ba da kyau. Flat ne a sashen kaka da ke ɗauke da wani babban fankacecen falo da aƙalla zai iya ɗaukan mutane 50. Falon na ɗauke da wasu irin haɗaɗɗun kujeru maroon colour, sai ledar ɗakin mai shegen kyau shi ma maroon, sai wayansu haɗaɗɗun ƙwaryaye da aka jera a jikin bangon ɗakin. Kana ganin ɗakin ka ga ɗakin tsohuwa. Wani magidancin ne ke zaune ya sha fararen shadda inda aka yi mai malum-malum, sai wata tsohuwa wacce aƙalla za ta kai shekara 79 a gefen shi ta ci atamfa da ke ta ƙyalli kamar an shafa mata mai a jikinta. An mata rigan kayan buba da zanin da ta ɗaura a kan rigan, sai kafanta da gabaki ɗayansa ya sha jan lalle lallen da aka fi sani da dungulmin tsohuwa. Fara ce tsohuwar, gashin idanuwanta da na girarta sun koma fari saboda tsufa, sai hancinta da ke ta uban zufa. Duk da tsufanta bai hana kamanninta da mai gidan da ke zaune kusa da ita bayyana ba, alamun mahaifiyarsa ce. Cikin muryarta na tsofaffi kuma cike da masifa ta ce, "Sama'ila, Sama'ila, kaga dai so biyu na kira sunanka ko? To wallahi na gaji, ko dai ka tsawatar wannan karan ko na tattara inawa inawa na bar ma gidanka na koma can ƙauye abina, aikin banza kawai." Yanzu yanda take masifar ya sa mutumin da ta kira da Sama'ila ya sassauta murya ya ce, "Ki yi haƙuri umma na ba, ki haƙuri umma na." Ba wani zancen haƙuri, ta yi mishi ihu aka tana nuna shi da yatsa ta ce, "Iskancin Hamida yayi yawa kuma uwarta ke ɗaure mata gindi. In ba haka ba isko kai ne mutane da take jin tsoron taro iye mayu ne jama'a. Ca nake duk ƴan uwa ne da abokan arziki suka cika gidan nan ko? Yau bikin yayarta, yayarta fa Sama'ila, amma a ce tun safe ba a ga yarinya ba, ta saci hanya ta saɓe ta fice. Yo ka ji min ƴar banza yarinya." Shiru ta yi saboda sallamar da aka yi. Wata kyakkyawan mace mai jiki doguwa ta sa haɗaɗɗen paperless doguwar riga peach da takalma stonework da aka yi ma stonework ta shigo ɗakin, fuskarta ba yabo ba fallasa. Ta ƙaraso ciki ta gaida tsohuwar. "Sannu da hutawa umma." Hararanta tsohuwar ta yi ba tare da ta amsa ba. Hakan ya sa matar ta dubi mutumin da ke kallonta ta ce, "Gani Alhaji, ka aiko a kira ni ko?" Cikin fushi yana girgiza ƙafa ya ce, "Ina Hamida?" Shiru ta ɗanyi tana kallon shi kafin ta sauke ajiyar zuciya cike da damuwa ta ce, "Alhaji, ni ma ban san inda take ba." Ƙarya take yi, na rantse maka Sama'ila, matar nan makira ce, ita ke ƙara lalata Hamida. Wallahi wallahi Sama'ila, ka ji ni, na rantse maka, na sake rantsuwa, in baka nemo Hamida ba, sai na bar gidan nan na koma ƙauye abina. Dama na fi samun kwanciyar hankali a can. Ta ƙarashe magana tana uban huci kaman tana filin yaƙi. Kallonta mutumin ya yi cike da takaici ce, "Haba Umma, to ki bari ne magana mana. Na ce ki yi haƙuri, babu inda za ki. Ki yi haƙuri, kin ji?" Kwafa ta yi ta wani juya ido tana karkaɗa ƙafa ta ce, "Na yi magana ka." Kallon matar yayi da ta shiru tana kallon su a natse ya ce, "Halimatu, ina Hamida ta je?" A hankali ta ce, "Wallahi Alhaji, ni ma ban sani ba, ban san inda ta yi ba. Ina fama da jama'ar biki, ban ma san ba ta gidan ba sai da Ihsan ta zo ta faɗa min." Cikin fushi da tsananin takaici ya ce, "To ki je ko ma ina take ki nemo ta. Kin dai san Umma ta ce da ita za a kai yayarta can Legas gidan mijinta. Na faɗa miki ki nemo ta ta dawo gidan nan right now." Dan ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi kafin ta girgiza kai kawai cike da takaici. Ta juya za ta fita daga ɗakin, sai kuma ta juyo ta kalle shi da idanuwanta da sun ɗan canza kala ta ce, "Amma Alhaji, ka san matsalar yarinyar nan ba tun yau ba ko? Ba tun yau muka san matsalar Hamida na agoraphobia ba. Ba ta son mutane, tana da tsoron shiga taro. Tun tana yarinya haka take." Yanzu cikin fushi ya katse ta ta hanyar cewa, "Yanzu yarinyar ce me amfanin ki a matsayin ki na mahaifiyarta? Kin ga kin san yadda zaki ki nemo Hamida. Kin dai ga ran Umma a ɓace yake, kina ƙara ɓata lokaci ne. Ƙarfe 5 za a zo ɗaukan Habiba, yanzu ƙarfe nawa? Har da kwata." Juyawa ta yi a hankali ta fita daga ɗakin, da ƙyar ta iya saita fuskarta ta amsa gaisuwar da mutanen tsakar gida ke mata a matsayinta na uwar amarya. Ta wuce ta shiga ɓangaren su inda falon ma ke cike da jama'a maƙil. Corridor su ta je ta buɗe wani ɗaki ta shiga. Mace ɗaya ce zaune a ciki tana haɗa kayan akwatin amarya da ta ciro. Tana ganin matar kaga kamanninta da matar da ta shigo. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, ta shigo ta zauna kan gado tabbas da sauri ta sa hannu tana goge ƙwallon da ya zubo mata. Da sauri matar da ke haɗe kayan akwati ta saki kayan hannunta, ta zagayo ta zo ta gabanta ta ce, "Menene kike kuka, Maman Ayush?" Share idanunta ta yi tana ɗan nishi alamun kuka na cinta. Ta ce, "Ya Nasara, yanzu ya zan yi da Hamida? Kullum kullum da kika sani sai ta ja min cin mutunci daga wurin Alhaji da Umma. Laifina ne yaya? Ni na halicce ta ne? Muna nan da ke ai ina ta trying number ta baya shiga. Na tura 'yan uwanta duk sun je maƙota kira min ita, ba a ganta ba. Yaya zan yi? Na rasa yadda zan yi. Na canza Hamida, na rasa wacce irin yarinya ce. Imagine fa yaya, yau bikin 'yar uwarta ma ta gudu ta bar gidan. Ni yanzu a ina zan ganta? Yaya zan yi da raina?" Ta ƙarashe magana cikin ɗaga murya sosai, hawaye na gangarowa daga idanunta. Da sauri yayar tata mai suna Yaya Lami, wacce take her only sister a duniya, ta rungume ta, ta ɗaura kanta a jikinta tana shafa bayanta. Ta ce, "Ya isa, ya isa, daina kukan, sai bari na gwada kiranta ko zai shiga. Is okay." Kukuruku Old Train Station babban train station ne that has been abandoned for years, yanzu ba amfani da shi saboda sabon da aka buɗe. Wajen shekaru babu mahalukin ko ɗaya sai wani tsohon baba mai gadi da ke kwance kan wata 'yar katifa. Ya kafa ma babban rediyon ɗin shi a kunnen shi, ya ja antenna waje yana sauraron labaran rana. Zaune take akan ɗan dandamalin da ke kusa da railway, tana sanye da baƙin hijabi har ƙasa da ya rufe har takalmin ƙafarta. Gefen fuskarta nake hangowa, fara ce sosai, tana sanye da farin eyes glasses. Gashin idanunta baƙiƙƙirin dogaye, lips ɗinta ƙananu sun yi pink sosai, sun bushe don komai bata shafa a kansu ba. Gefenta wani ƙaramin black and white jaka ne Na MK, sai wasu duwatsu 'yan ƙanana da ke gefenta da aƙalla za su kai guda 50. A hankali ta zare hannun damanta da ke cikin hannun hijabi da ta ƙanƙame jikinta, ta ɗaura hannun akan duwatsu. Fari ne hannunta sol da dogon yatsunta sirara, inda farcenta ke ɗauke da jan lalle. A hankali ta yi picking one stone, tana kallon railway, ta sauke ajiyar zuciya mai sauti. Cikin wata irin siririyar murya mai bala'in daɗi ta ce, "Kakanmu." Jefa dutsen ta yi akan railway, ta bi dutsen da kallo har ya sauka a ƙasa. Dutsen ya hargitsa duwatsun wajen. A hankali ta ce, "Dutsen nan is just like kakanmu. Duk inda take sai ta hargitsa komai. Kakanmu kamar zakaran dawaki ce, kukanta ba na alkhairi ba ne. Kaka, she is the definition of iska ba nauyi gare ki ba, sai kada itace." Wani dutsen ta ɗauka ta jefa, ya sauka kusa da wanda ta jefa ɗazu. A hankali ta ce, "Wannan ne baba. Duk inda kakanmu take yana wurin, baya tsallake abin da ta ce. In kana neman sa kanka a bala'i a wurin Abba, in kana neman sa kanka a bala'i a wurin Abba, ka ɓata ma kaka rai. Hausawa sun ce Allah ya sauƙi, Allah ya sauwaƙe wahala. Tsohuwa ta ga ajalinta ya kusa." Wani dutsen ta ɗauka ta jefa, ya sauka kusa da wanda ta jefa ɗazu. Ta ce, "Mama, mama na, my everything." Shiru. A hankali ta ce, "Mama kamar rake take, tana da zaƙi amma ba ta da tau." Shiru ta yi sabida ringing ɗin da wayarta ya fara da ke cikin jakarta. Duka jikinta rawa ya fara. Da sauri ta kalli jakan, ƙasa ta ba jakan ta yi har wayar kasa taɓa jakan ta yi har wayan ya ƙarasa ringing, ya katse, ya fara ringing a karo na biyu. Sosai hannunta ke rawa. Da sauri ta jawo jakan ta buɗe, ta ciro wayar tata ƙirar Samsung A50. Anty Lami da ta gani a screen ya sa ƙirjinta ya buga. Da sauri ta ɗau wayar ta ƙara a kunnenta. Kafin ma ta yi magana Anty Lami ta ce, "Ina kike, Hamida? Na ce ina kike ne?" Ta daka mata tsawa. Sosai hannunta ke rawa, ƙirjinta na bugawa don bata ma san me za ta ce ba. Kasa magana ta yi, but tana iya jin mamansu na cewa, "Ta miki shiru halan ko? Ban wayar ki gani, anty." Karɓan wayan mama ta yi, ta ƙara a kunnenta cike da fushi da takaicinta ta ce, "Wallahi Hamida, in ba kina so ki gamu da fushina da kin daɗe ba ki ga irin shi ba, ki kamo hanya ki dawo gidan nan right this second. Don iskanci ana bikin yar uwanki kin kama hanya kin gudu. Ki dawo gida yanzun nan. Kina ji na, Hamida?" Gyaɗa kai ta yi, bakinta na rawa sosai, ta ce, To mama." Katse wayar suka yi, hakan ya sa ta bi wayar da kallo gabaki ɗaya hankalinta ya tashi cewa da aka yi ta dawo gida. Jakarta ta jawo ta saka wayan ciki kafin a hankali ta miƙe tsaye. Doguwar mace ce, kyakkyawar gaske, fara ce fat. Kana ganin ta kaga mamansu, kamar su har ya ɓaci da mama. Tana sanye da fararen eyes glass, idanunta ba kwalli sai dai eyeliner da ta ja a saman idon da yawa ma idanun wani irin da yake idanun wani irin cool kyau. Giranta a cike da gashi, gashin bakin baƙi ƙirin, sai dogon hancinta da ɗan ƙaramin bakinta da ya bushe. Black hijab ne jikinta wanda hulan shi ya rufe gashinta sosai, don saura kaɗan ma ya rufe giranta, amma duk da haka kana hango kwantaccen gashinta a forehead ɗinta. Dogon hijabin ne a jikinta da har ƙafafuwanta ya rufe, ba ma ka hango asalin kayan da ta saka. Da sauri ta ɗau handbag ɗinta ta rataya, ta fara tafiya a natse kamar ba ta son taka ƙasa. A haka ma wai sauri take. Ta fito wajen da sauri. Baba mai gadi ya rage ƙarar rediyon da yake ji, ya juyo kalle ta ce, "Har za ki tafi, Hamida?" Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba, tana kakkare fuskarta da hijabi kamar wacce ta yi laifi, tana ƙara sauri. Murmushi ya yi ya ce, "Shikenan, sai gobe tunda ba za ki yi min magana ba."
Gobe ma za ki kawo min tuwon ne ko Hamida? Gyaɗa mai kai ta sake yin still ba tare da ta mai magana ba. Ta fice daga wurin da saurinta. Murmushi Baba mai gadi ya komar da kanshi ya ɗaura a kan filo yana murmushi. A hankali ya ce, "Hamida kenan." Ya sake yin wani murmushin, ya ƙara ƙarar rediyon shi, ya ci gaba da sauraron shirin da ake yi. Da sauri take tafiya akan titi tana kakkare fuskarta da hijabi. Keke Napep ta tsayar, ta shiga ciki da sauri tana kallon gefe ɗaya ba tare da ta kalli mai keke Napep ɗin ba ta ce, "Je Jambulo zani. ₦300 ne kuɗin ki, Hajiya." Gyaɗa mai kai ta yi tana ƙara rufe fuskarta da hijabi ta ce, "To." Ta da keke Napep ɗin yayi suka fara tafiya har zuwa Jambulo. Sosai gabanta ya faɗi don sosai unguwarsu ya cika da manyan motoci da mutane, ga maza ko ina. Ji ta hankalinta ya tashi, tunaninta shine yadda za ta wuce mutanen ta shiga gidansu. A hankali ta ce, "Yayi nan." Tsayawa mai keken ya yi, ta zage jakarta ta ciro 300 ta bashi, sannan ta fito tana kare fuskarta da hijabinta. Saukar da kanta ƙasa ta fara tafiya a hankali ba tare da ta bari sun haɗa ido da kowa ba. Ƙirjinta kamar zai fashe, zuciyarta kam zai fito waje. A ƙofar gidansu ta tsaya cak ta leƙa ciki. Uban mutanen da ta gani ciki yasa ta koma gefe, jikinta na rawa duk ta birkice. Wata yarinya ce kyakkyawa da ba za ta wuce 10 years ba ta fito sanye da doguwar riga ankon da 'yan mata da ya mata kyau sosai. Ware manyan idanuwanta ta yi ta kalli Hamidan da ba ma ta lura da ita ba. Sai kakkare fuskarta take yi tana sake mammannewa a jikin gate ɗinsu kamar wacce ta yi laifi ake shirin kamawa a kai ta ciki. Cikin ɗaga murya ta ce, "La Anti Hamida, yaushe kika dawo? Ina kika je ana ta neman ki? Kin ga an ma kusa kai Anti Ayush." Don janye hijabinta ta yi back jin muryan ƙanwarta, ta kalli ƙanwarta ta da ke kallonta da idanuwanta da suka cika da ƙwalla. Cikin sanyin murya ta ce, "Ihsan, je ki faɗa ma mama na dawo, ni ba zan iya shigowa ba, mutane sun yi yawa." Juyawa Ihsan ɗin ta yi ta leƙa compound ɗin, sai kuma ta dawo wurinta ta ce, "Wallahi Anti Hamida, babu wasu mutane fa, su ƙawayen mama ne da na kaka, sai kuma su maman Rabi maƙotanmu. Zo mu je ki shirya ki saka ankonki." Ta yi magana tana kamo hannunta. Sake komawa baya ta yi tana zaro mata idanu kamar za ta yi kuka. Da ƙyar ƙaramar cool voice ɗinta da ɗan ƙaramin cool voice ɗinta ta ce, "Ihsan, stop, don Allah kunyar shiga nake." Daidai lokacin wata budurwa da ba za ta wuce sa'an Hamidan ba ta zo za ta wuce ta shiga gidan, don daga gidan fatin su na ƙawayen amarya take. Ta ci gayu sosai cikin ankon su na 'yan mata. Wani pink asoebi, doguwar riga an mata ɗauri haɗaɗɗe, ta ɗan yafa gyale a kafaɗarta. Ƙwala mata kira Ihsan ta yi, "Anti Zainab." Da sauri budurwar ta juyo, ganin Hamida tsaye tana kakkare fuska da hijab tana komawa baya yasa ta riƙe waist ta ƙaraso wajen su cike da mamaki tana kallon Hamidan ta ce, "Kin ga damar dawowa, Hamida?" Da sauri Ihsan ta ce, "Anti Zainab, kin ga wai ba za ta iya shiga ciki ba, kuma fa mama na neman ta tun ɗazu da safe, kaka ma ta aike ni nemo ta ya fi so 300." Kallon ta Zainab ɗin ta yi ta harare ta ce, "Wuce mu tafi." Da sauri ta share hawayen da suka zubo mata da hijabi ta ce, "Anti Zainab, mutane." "To uban me za su yi maki? Cinye ki za su yi?" Kallon wajen ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Ni dai zan tsaya a nan, ku ce ma mama na dawo, gani nan." Ƙara maƙalewa take a bango, kuma ta san halinta tsaf, in ba ka tursasa ta ba wallahi ba za ta shigan ba. Yasa Zainab ta ƙarasa wajen ta finciko hannunta ta ja ta da ƙarfi. Fashewa ce da kuka sosai tana waigen baya tana neman fisge hannunta daga na Zainab ɗin. Da sauri Zainab ta ce, "Riƙe min ɗaya hannun Ihsan, mu shiga ciki." Da sauri Ihsan ɗin ta riƙe ɗayan hannun suka ja ta za su shiga ciki. Fashewa ce da kukan, duka hankalinta ya tashi, tana son ƙwace hannunta ta kasa don Zainab akwai shegen ƙarfi. Cike da tsoron shiga gidan ta ce, "Anti Zainab, don Allah no, please, kin ji? Wallahi kunyar shiga ciki nake yi. Ai na dawo, Ku sake ni, ba zan ƙara fita ba, kunya nake ji. Waigawa baya tana neman abin da za ta riƙe don kar su shiga da ita ciki. Karaf suka haɗa ido da Yaya Faruk yana zaune kan white Lexus ɗin shi, ya ci farin shadda gizna, hannun shi riƙe da waya yana kallon su. Wani mugun kallo ya watsa mata, da sauri ta ɗauke kai tana share hawayen da sun kasa tsayawa. Suka shiga gidan da ita da ƙarfin tsiya. Ƙara fashewa ce da kuka saboda yadda ake kallon su, ta rufe fuskarta da hijabinta da sauri, hankalinta duk a tashe. Ɗakin mama suka buɗe suka shiga da ita ciki. Zainab ta ce, "Mama, ga ta nan tuntuni tana waje ta ki shigowa, shine na jawo ta." Wani irin kallon takaici mama ke mata, gashi ta tsaya tana ma mutane kuka. A hakan ya sa wani irin zuciya ya ɗebi mama, ta tashi ta zuba mata mari tana huci. Ihu ta ta tsuguna a ƙasa ta fashe da kuka sosai. Cikin fushi mama ta ce, "Kukan uban me kike mana iye?" Za ta ƙara kai mata wani duka, Anti Lami ta riƙe ta, ta ce, "Ke maman Ayush, daina dukanta, addu'a ake ma yara." Cikin tsananin fushi ta ce, "Wani irin addu'a yaya? Kullum Hamida sai ta ja min cin mutunci, me ke damunta ne? Yanzu ba ga ta a nan ba ta wuce mutanen, wani abu ya same ta? Wallahi yaya ki mata magana, ko te min shiru ko na sassaɓa mata. Allah ba zai ce sassaɓa mata. Allah ba zan ce ta girma ba, duka zan kirɓa mata, duka zan kirɓa mata kamar 'yar shekara 2 a gidan nan." Hannunta Anti Lami ta riƙe ta zaunar da ita ta ce, "Cool down, ya isa haka. Ki daina ɓata rai, yau babban rana ce, kina aurar da 'ya. Bai kamata kina fushi ba." Ta juyo ta kalli Zainab da ke tsaye, ita ma tana kallon Hamida da ta ɓoye fuska cikin hijabi tana kuka. Ta ce, "Ina ashobin nata Zainab?" "Yana ɗakin mu," ta faɗa a hankali. "Yauwa, to je ki ɗauko. Ki kawo min ta wanka ta shirya ta je wajen kakan ku da ke neman ta kafin ku tafi." Juyawa ta don zuwa ɗauko ashoba. Ta kalli Ihsan da ta yi shiru tana kallon Hamidan. Idanunta sun cika da ƙwalla, ita ma kamar za ta yi kukan don ta tsani ta ga an taɓa Hamida. Ta ce, "Je ki ta Zainab ɗauko kayan." Juyawa ce ta fice ta rufo musu ƙofar. Hakan ya sa Anti Lami ta dawo inda take tsugunne tana kuka, ta ɗago ta tana murmushi. Ta ce, "Haba Hamidan mamanta mai kama da mamanta." Tsakin takaici mom ta yi, ta tashi ta fice daga ɗakin. Sakinta ta yi a hankali ta ce, "Oya, cire hijabin ki, je ki wanka ki zo ki shirya." Gyaɗa mata kai ta yi, ta zare gilas ɗin idanunta, ta sauke handbag ɗinta ta sa a ciki. Tana goge idanunta da bayan hannu da hawaye ke zuba, ta ijiye jakar ta miƙe tana kallon gadon ganin ba mama. A hankali ta zare hijabin ta ajiye akan gadon. Kyakkyawar yarinya ce Hamida, ba na wasa ba. Ga wani irin shape da Allah ya mata mai bala'in kyau, tana sanye cikin simple riga da skirt na wani polka dot silk material. Skirt ɗin ya bi jikinta, ya fito da fine cube hip ɗinta. Rigan ma ya kama ta, yi mata shegen kyau. Kitson shukuni a kanta manya-manya da ba za su wuce guda 10 ba. Gashinta dogon gaske ne, ya yi tsufa, gashi ya kwanta a kan gashinta sosai, babu ɗan kunne a kunnenta. Looking naturally beautiful. Sake goge hawayen da ya zubo mata ta yi. Mama Lami ta ce, "Ya isa kukan haka, wuce ki je ki yo wankan, kin ji Hamida?" Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce abin ta buɗe bayan da ke nan ɗakin mama ta shiga. Bata wani jima sosai ba ta fito ɗaure da zani. Kayanta da su Zainab suka kawo Anti Lami ta nuna mata akan gadon. Ɗaukan kayan ta bayan ta gama tsane jikinta ta shirya cikin kayan dogon rigar. Ita ma aka mata kamar na Zainab. Ba ƙaramin kyau ɗinkin yi mata ba. Ya fito da shape ɗinta sosai. Zama ta yi kan gadon tana wasa da yatsu. Anti Lami ta ce, "Tashi ki je ki kwalliya, ki je kakanku na kiranki." Gyaɗa mata kai ta yi tana ƙoƙarin danne kukan da take ji. Ta je gaban madubin mama ta tsaya. Ta shafa farin hodar da ta gani a wurin. Ta shafa man baki. Anti Lami da ke ta binta da kallo Sabida kyan da ta yi, duk da ba ta yi gayu ba sosai ba, amma ta yi wani irin kyau. Ta ce, bayan kin dawo daga wurin kaka, ki je ɗakin ku ki haɗa kayan da za ki yi amfani da shi in kin je Lagos ɗin. An ce kwana 3 za ku yi. Hawaye ne suka zubo mata, da sauri ta share. Hararanta Anty Lami ta yi ta ce, ai kya ji da shi, lamarinki ya taɓarɓare. Hamida, wuce ki bani wuri, dan ni in zan miki nawa wallahi sai ya fi na wanda mamanki ta miki. Kayan takaici kawai. Ta ja tsaki a hankali ta koma gaban gadon ta ɗauki hijabinta ta zura. Baki Anty Lami ta buɗe ta ce, kin sa ashobe kina 'yan mata sai kin saka hijabi kuma? Lalle Hamida, ni dai wuce ki yi duk yadda zaki, ke kika sani. Ta nuna mata hanyar ƙofa. A hankali ta ɗau jakarta ta wuce, ta fita daga ɗakin. Mutanen da ta sake gani ca ana hayaniyar biki yasa ta ja hijabinta ta rufe fuskarta tana tafiya a hankali. Ko ina na jikinta na rawa. Kafin ta kai falo ta ci karo da mutane sama da 10. Da ƙyar ta samu ta fice ta yi hanyar sassan kaka. Karo ta ci da mutum, da sauri ta yi gaba za ta wuce ba tare da ta ɗago kai ba. Ta ji an wani irin fisgota, a tsorace ta ɗan ɗago kai, haɗa ido suka yi da Yaya Faruk. Ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya a duniya ba. Saukar da idanuwanta ta yi ƙasa, bakinta na rawa sosai, ta ce, "Sorry, Yaya Faruk." Wani irin matsiyacin kallo ya mata, hakan ya sa jikinta ya ɗau rawa. Cikin wani irin kakkausan murya ya ce, "Mahaukaciya kawai." Ya wani irin tura ta hankali a hankali ta daga kai ta kalle shi da idanuwanta da suka cika da ƙwalla. Shi ma ita yake ma wani kallon tsana cike da dakewa, zuciyarta na tsinkewa sosai. Ta ce, "Ni ba mahaukaciya ba ce." Cike da fushi ya wani ɗaga hannu zai ɗauke ta da mari, daidai lokacin kaka ta leƙo. Da sauri ta ce, "Wallahi ka taɓa min ita Faruku, Allah ya isa. Me ta yi ma laifin? Me ta yi ma? Idan ma laifin ne, ai ni taimawa ba kai ba har da za ka fara hukunta ta. Wannan rab keken hannun naka mai kama da na basamude za ka zuba mata salonka na ka samin ita, mugu mai zuciyar sojoji." Cika ta ƙaraso wajen tana nishi, ta janye hannun Faruk ɗin daga jikin hijabinta, ta ingiza ta ciki ta ce, "Wuce ciki ki jira ni, miskilar yarinya." Cikin tsananin fushi Faruk ya fisge hannun shi daga na kaka ya ce, "Da Allah can ki sake ni, kar ki sama fararen kayana datti." Da sauri ta kalli hannayenta ta ce, "Allahu akbar, wallahi babu dauɗa a hannuna fa Faruku. Yi haƙuri kaji, daina fushin." Ta kawo bakinta saitin kunnen shi kamar za ta yi gulma ta ce, "Na fi so na hukunta ta da kaina ne. In na bari ka hukunta ta, ai sai ka ƙarasa ta. Ba ka ganta daban ba ne a cikin yaran Sama'ila guda bakwai, cikin yaran Sama'ila guda bakwai da Allah ya bashi? Ka bar ni da ita kawai. Na san maganinta." Hararanta ya yi ya janye kunnen shi ya ce, "Da Allah ni ki daina min gulma a kunne, kuma wallahi ba zan siyo miki namijin goron ba." Za ta kamo shi ya wuce ya fice abin shi. Haba, ta koma tana hararar bayan shi ta ce, "Can ka ƙarata, sojan banza, sojan wofi. Yanda kake da zuciya, in na barka ka kashe wannan ja'irar yarinyar za ka yi." Ta juya ta shiga ɗakin. A zaune ta ganta a ƙasa jikin dogon kujera tana wasa da yatsun hannunta. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.